Assalamu alaikum ɗan uwa, muna lahiya ko a Niger? Lahiya lau wallahi, lahiya lau. A to in ba ka jin Zabarmanci kenan sai a maka Hausa. Kamar da Hausa, wannan sojojin nan da kuka gani, nasarun nan guda huɗu, ba appareil ɗin nan daga abin ga na detector ne na mine ko bombe. Donc wanda ake sa mine anti-personnel ko mine wanda mota in ta hau ta tashi. Kamar mita 1, metar guda da rabi, in akwai mine a wurin, wa'annan mutanen za su iya detectan shi. Kenan in ka ga yadda aka yi aka jera su, kowanne tsakankanin su metar 1 da rabi ne ake sa, metar 1 da rabi ne ake sa. Kenan duk inda adda kwai guda hudun nan suka ɗauki, ai kaga hanyar ce suka ɗauka ko, kenan za su san inda adda mine ɗin yake. In wurin lahiya launin maintenance, sai su ce ma sojoji motoci na baya sai su taho su wuce. Kuma wajen rashin kwanciyar hankali, wannan ƙasashen mu sai dai addu'a, sai dai addu'a, sai dai addu'a. Nasara ya riga ya yi nasara a kawunan mu, ya riga ya yi nasara ne, ya yi nasara ne gaskiya, sai dai a hankali. Kuma in ka duba matsalar da adda kwai wajen les trois frontières, shi wannan matsalar akwai na kabilanci a ciki. Wannan trois frontières ɗin nan, Niger, Mali, Burkina. Saboda me? Hilanin da suke a can wurin, duk wanda ya zamna wannan zone ɗin ya san Hilani ba a maida su a bakin komi. Hilani an nuna musu wariya, Hilani an nuna musu bambancin kabila, Hilani ana kawo taimako a gari a hana 'yan ruga, tunda 'yan gari kaɗai ne inda adda masu garuruwa. Su kuma masu garuruwa ba su yarda su ɗauki abin garin su ba Hilani, tunda sun ɗauki Hilani kamar mutane ne wanda ke musu ɓarna a cikin gonaki, kai arme ma ba su yin shi. To wa'annan Hilanin dukiyoyinsu sun ƙare, ba su da dabbobi, ba su da gonaki, ba su da hilayen zama, ba shi ba gare su, 'yan bukoki ne gare su. Yau wanda yake da wannan bukokin, ba ka da sana'a, a hana kai ta'addanci. To shine ita matsalar problème na trois frontières, tsakani da Allah, c'est un problème social, c'est un problème social. Hilanin nan, kamar alal misali, in ka ɗauka can baya, bugaje a da, in ka ɗauka tun lokacin Kunce, lokacin Ziyori zuwa lokacin Kunce, duk wanda ya sanya mai, in kaga buzu, jan buzu mai gadi yake. Sai kaga jan buzu yana mai gadi a wurin kamfani, yan uwan shi huɗu biyar sai su zo. To da suka ga irin jin daɗin da mutane suke yi da daular da suke yi, kuma sun ga duk abin da muke wadaka da shi daga can wajen su ne ake tono shi. Hankali da ya kawo ga gangar jikin, sai suka ɗauki makamai don suka shiga cikin ta'addanci don su hana wa'annan su ma a ɗauke su a matsayin 'yan ƙasa. To yau kuma kaga rebellion ɗin da suka yi ta biya su. Saboda me? A yau Nijar da wuya gidanka ama dahuwa ko ga ini ka kasa ganin sa hannun buzu a cikin al'amuranka. Kaga in gas ne za ka aiki da shi, bugaje su ne suke sai da gas, su ne suke oda shi. In kuɗi ne za ka aika, hallo wayannan kamfanonin nasu ne. In bulaguro ne za ka yi, hallo su ne. In abinci za ka je ka saya, hallo su ne suke oda shi. Hatta da essence in ka je station za ka sayi, kaga nan wurin na bugaje ne. Kenan kaga lutte ta biya. Su kuma Hilani da suke wannan, su ma bisa kan wannan hanyar ne aka ɗora su. Bisa kan wannan hanyar ne aka ɗora su. Ai shi yasa ka gani Sahel an kasa samun babbakun mutane wanda suke yin rebellion, in ba cikin wanga Walam da aka samu 'yan Zarmaganda nan suka shiga su ma cikin harkar ta'addanci tare da wannan katiba na Mali. Mais sinon rébellion na farko bugaje ne suka yi shi. Kuma in ka zo wannan dans le Sahel, bugaje su ne da aka ba makamai. Wancan ɓangaren kuma aka ba Hilani makamai. To shine mu kuma ci gaban da muke samu an kawo taɓarɓarewar shi. Saboda mi? Tera an kai lissafi wajen école fiye da école 800 aka rihe. Wa'annan da aka rihe aka hana su zuwa lakwal, me ake so su zama? Ta'addanci za su shiga su ma nan gaba. Don ka shi yasa muka ce ƙasar ga sai dai addu'a, sai dai addu'a. Kuma shi nasara shi ne abokinmu, kuma hallo shi ne abokin 'yan ta'adda. Mu ya ba mu makamai, su wayancan kuma ya ba su makamai, kuma ya ce musu ku yi hankali, sojoji na ƙasa kaza sun yi wuri kaza, sai su ɓace ubiyan su samu su ɓoye. Don wannan shine matsalar da muke samu. Kuma shi nasara duk inda ya sa kuɗin shi na yaƙi, a'a, shi yana yin shi ne saboda Ɗiyan shi da ya jikokin nashi. Kamar in ka ɗauka la zone des trois frontières, muna da arziki na zinariya wanda a nan duniya babu ƙasar da ake samun wannan. In ka zo ka tahi cikin jihar Maradi, Madarunfa, ka ɗauka Madarunfa, don ka ɗauka tun daga Dakwaro har abin da ya cikin Zamfara, ƙasan duka zinariya ce. In ka tahi wanga Difa, Lac Tchad, duka wannan Lac Tchad ɗin da ka gani shi ma ƙasan zinariya, wanga ne a da kwai petrol ne a gare mu da gaz naturel. To saboda shi ne kake ganin duk inda ka ga ƙasa Afirka an tada hankali, an ce ta'addanci ya yawa, to in ka kwantar da hankalinka, wannan wurin akwai ma'adanai, akwai arzikin ƙasa. Shi kuma nasara wannan arzikin ƙasan ne yake ma. Nasara bai da aboki, a bai da aboki. In kai lissahi Mobutu Sese Seko na Zaire, shekara nawa suka yi suna goyon bayan shi? Da ya bijire musu, ai kaga bai yi ba shekara sun sabke shi. Blaise Compaoré shekara nawa ne da ya bijire musu, ina ta kai shi? Ka ɗauki Sankara, lokacin da ya fara nuna ƙasa tashi mai inci ce, yadda suka ga dama za su yi, ina ta kai shi? Tanja, lokacin da ya zancen a ƙara kuɗin man fetur, ina ta kai shi? Don ka haka nan ne ake nan gayi. Kuma wanga ta'addancin yadda ka gan shi na ƙasar Najeriya, ina ne kayan suke transite? Daga nan ƙasar mu ne suke transite su ta yi Nigeria. Ai shi yasa kaga Buhari da ya gane ya rihe iyakokin da ƙasar mu ta Niger. Da gaske shi me haraka ce wanda wa'anda suke cikin circle na ma'aikanta su ba su iya haɗin wa'annan maganganun yanda talaka zai haɗu banza, zai haɗu wohi. Su manya akan sun san haka nan ɗin nan ne, amma suna jin ɗari-ɗari saboda me? Milkin ne suke ma. Duk wanda ya bijire ma nasara, ya shi ya baka iko, kace ka bijire mishi, billahi lazi baka jima, ka kilga ma kanka kwanaki. To wannan abin nan ne dama duk in ka ga France nasara tana yaba shugaban ƙasa na Afirka, to wannan ba ƙasa bace ba, an wuce wurin. Kenan yaban da suke mishi yana musu yanda suke so. In kaga shugaban ƙasa nasara sun tsane shi, ba komi ba ne ba, ƙasar ce yake so, ya ƙi nasaru. To sai su yi ta hanyar da za a kawo rebellion ko hanyar da za a rihe mai ta hanyar kuɗi, ya kasa biyan ma'aikata, ya kasa biyan 'yan lakwal. Yanzu sai a shiga grève, a shiga zanga-zanga, har ya kai wani soji ya zo ya hamɓarar da shi. Don shi ƙasa Afirka haka nan ne. Don wannan abin shine ke bamu wahala, shine ke bamu wahala. Tunda ko zaɓe ne muka yi, da kuɗinsu ne suke ba mu zaɓe. Kenan kaga in suka zuba kuɗinsu, jari ne aka zuba. Kenan so yake kuɗin nan da ya zuba ya zamanto wanda zai ci, wanda zai ji magana shi ne, wanda zai iya cewa i abu kaza ya yi shi. Don ku wannan abin shine ke bamu wahala. Kuma in kai lissahi lakwalolin namu da kuke ganin nasaru ba su kama mu lakwalolin namu su tashi. Saboda mi? Ya za a yi shi nasara ai shi ba mahaukaci ba ne ba, ba zai zo ba ya baka kuɗaɗe miliyarori saboda lakwal ɗinku ta gyaru, makarantun nan kusa gyaru. Yo in suka gyaru, kenan shi nasara ɗiyan nashi da jikokin nashi kenan ba sa iya ba milkin wa'yan ga ɗiyan naku da jikokin naku. Don ka shi harakar nasara dai kurum dai sai dai addu'a, sai dai addu'a, sai dai addu'a. To assalamu alaikum dan uwa.